بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أولا يمتي نا 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1411 ga watan Ramadan. Ba ma son ya tafi ne. Hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2023. Za mu yi majalisi na 11 a cikin majalisanmu na tafsirin Alkur'ani da muke a wannan masallaci na Alfurqan, wanda yake a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Sai dai za mu ƙaddamar da tambayoyi kamar yadda aka saba. Akwai cikon tambayoyin jiya, bari mu ƙarasa su a gurguje. Waɗansu sun ga tambayoyi ne wanda aka turo ma ɗan uwa Mubarak, maimakon a takardu yake kawo mun su a rubuce, amma mutane sai turo tambayoyi suke ta WhatsApp ɗina da zummar suna so a karanta. To a gaskiya tambayoyin ba zai yiwu ba ya zamanto kan cewa an amsa su saboda yawansu. A tambaya ci gaba da tambayoyin jiya, tambaya akan zakka, tambayoyi akan zakka, cewa shin akwai zakka akan pension, a pension contribution, abin da mutum yake bayarwa daga cikin kudinsa domin a bashi na ajiyar fansho. To tunda kudinsa ne yake ajiya, akwai zakka akan wannan? Zai rinka zuwa yana tambayar su PFA wanda yake basu, wanda suke karɓar masa kuɗin, akan cewa nawa ne kudinsa yanzu, don ya tashi fitar da zakka ya hada ya fitar da su. To jawabi shine kan cewa babu zakka akan kuɗin fansho har sai mutum ya karɓe su tukuna, saboda doka ta sa baka da iko akan su. Ba ajiya bace wanda yake zaka iya zuwa kace a baka kuɗinka, kuma ba ma kuɗinka ba ne kai kai kadai. Akwai abin da yake ma'aikatarka su ne suke ba, su ne suke, akwai kaso da suke bayarwa. Saboda ka bayar ne, ma'aikatarka ma ta bayar. Kuma akwai halin da zai zamanto ma kan cewa za a haramta maka pension gabaki ɗaya, dan akwai wani hali na korar mutum daga aiki wanda hatta pension nasa ba za a bashi ba. Akwai irin wannan. To don haka kaga kenan ba za ka iya cewa mallakar ka bace 100%. Saboda haka mu'amalar da ake da waɗannan kuɗi na pension shine mu'amalar abin da ake ce ma almalul mustafad, dukiya fa'ida wadda aka baka. In aka baka dukiya fa'ida, to za ka jira sai shekara ta kewayo, abin da ya saura na dukiyar sai ka fitan, sai ka haɗa shi da sauran kuɗinka ka fitan musu da zakka. Wannan shine ake a dukiyar da ake raba ma musulmi tun zamanin khulafa, a zamanin Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar ya fara yi lokacin da aka yi diwan. To a zamanin Sayyidina Usman ya shahara ana kawo malul Mustafa, kuma yakan ce duk wanda yake da bashi, to duk wanda ya san bashi da bashi, to gashi nan idan an bashi ya fitar da zakkar dukiyarsa. To saboda haka an san cewa almalul mustafad ana biyan masa zakka, kuma mafi ingancin magana a bisa sabanin sahabbai kauli biyu ne, waɗanda suke cewa daga an baka zaka fitar da zakkarsa, da kuma saboda haka idan aka baka wannan dukiya za ka yi mu'amala da ita mu'amalar malul mustafad, sai ka jira sai shekara ta kewayo ko lokacin fitar da zakkarka ya zo, sai ka hada da sauran dukiyarka ka fitar masa da zakka. To sannan sai ya ce shi contribution na fansho ya kasu kashi biyu, akwai na dole, akwai voluntary. Idan akwai zakka akan pension contribution, akan duka biyun ne ko guda ɗaya, sawa'un na dole ne ko na voluntary din ne, wannan shine bayani. In an baka sai ka za ka yi masa mu'amalar malul mustafad ne, sai ka jira shekara ta kewayo. Sannan me hukuncin zakka akan bonds, treasury bills da makamantansu? Bonds da treasury bills wanda ake da su takaddu ne na riba. Bond shine wato takaddar alkawari da bashi ya karɓi, gwamnati ta karɓi bashi a wajenka da zummar za ta biya ka bashinka a lokacin da wannan bond ɗin ya cika shekarunsa ko ya cika lokacinsa, tare da tare da riba, tare da fa'ida, ita ce interest. Saboda haka wannan dukiya ce wadda take ta riba. Don haka amma duk da yake ta riba ce, sai ka fitar masa da zakka. Bai halatta musulmi ya aje kuɗinsa a cikin bonds ba. Yanzu a maimakon su shine muna da sukuk. Sukuk su ne wanda zaka iya aje kuɗinka a ciki. To kuma sukuk idan na gwamnatin tarayya ne, sukukun tijara, kamar kuɗin haya ne, domin ka sai masu sukuk ɗin sun gina hanya ne, sun ba mu gwamnati haya, ana biyan su kuɗin haya. Saboda haka a sukuk zaka ba da zakka akan kuɗin da aka baka, kuɗin hayar da gwamnati take bayarwa duk wata 6, shine zaka fitar masa da zakka in ya haɗu da lokacin zakkarka. Amma asalin wato jarin da ka sai sukuk ɗin da shi, tunda kamar ka sai gida ne ka ba mu gwamnati haya, shi ba za ka fitar masa da zakka ba. Amma kamar sukuk na bankin Taj Bank, tunda shi sukuk ne wanda yake na kuɗi da ake juya shi, shi za ka fitar masa da zakka a uwar kuɗin da kuma ribar gabaki ɗaya. Amma idan sukuk na ijara ne kamar na gwamnatin tarayya ko kuma kamar na Family Homes, wanda shi ma wani kamfani ne da gwamnatin tarayya ta kafa shi wanda ake gina gidaje, to duk wannan sukuk ɗin an gina su ne akan haya. To dukkan sukuk da aka gina shi akan haya, shi babu zakka a kansa. Treasury bill shi ma nau'i ne na bashi da ake ba ma gwamnati da ruwa, shi ma bai halatta musulmi ya mu'amala da shi ba, ya mallake shi. Amma in har mutum ya mallake shi, zai fitar masa da zakka akan uwar kuɗin da kuma coupon ɗin, ribar da ake bayarwa, duk sai ya fitar musu da zakka. Sannan menene hukuncin zakka akan filaye da gidajen haya? Wannan na yi bayanin su kan cewa babu zakka akan filaye da gidajen haya. A filaye babu zakka akan su, sai dai in ka saye su kana juya su a matsayin wato hajar tijara, to shine zaka fitar musu da zakka a bisa bayanin da muka yi, in ma in wato ta hanyar ihtikar, wanda in ka sayar zaka fitar musu da zakkar shekara ɗaya, ko kuma wanda kake juya su ne cewa duk shekara sai ka kimanta su akan kimar su kuɗin da zaka sayar tare da kuɗinka, sai ka fitar musu da zakka. Alaikum salam. Maganan eh shine ai dama abin da za a baka, gratuity din da ake baka, amma wanda za a rinka baka duk wata, shi wannan babu zakka a kansa ai, sai idan ya haɗu tare da sauran kuɗinka. Albashi babu zakka a kansa, amma makudan kuɗin da za a baka gratuity, kuɗinka na salama, shine in aka baka za ka jira sai shekara ta kewayo, sai ka haɗa su da sauran kuɗinka, sai ka fitar musu da zakka. Alaikum salam. Na'am. Treasury certificate da treasury duk suna ne na treasury bill, duk suna ne na ba ma gwamnati bashi ko ba ma kamfani bashi. Bonds ɗin ma akwai na gwamnati, akwai na kamfani, commercial bonds. Kamar wanda daga cikin manyan kamfaninnika, kwanan nan wani kamfani ma ya fitar da bond cikin manyan kamfaninnika wanda yake neman bashi daga mutane don ya ci gaba da haɓaka jarin kasuwancinsa. To wannan bonds da wannan bashi ne wanda yake da interest a kai, to da haka za ka fitar masa da zakka akan uwar kuɗin da kuma ribar da aka baka. Amma kuma akwai saɓan Allah, mallakar su zai zamanto kana cikin saɓan Allah. Sannan wannan ya ce, malam dan Allah ya ingancin wannan hadisin yake wanda Hakim da Imam Ahmad da Ibn Abi Asim suka ruwaito, man arada an yahsa li dhi sultanin fala yubdihi alaniya walakin ya'khudh bi yadihi fayakhlu bihi fa in qabila minhu fadhaka wa illa kana qad adda alladhi alayhi. Gaskiya ban san ingancin sa ba, amma zan duba muku ingancin sa gobe sai in ga muku. Sannan tambaya ta biyu, Allah ya ƙara dokta lafiya da nisan kwana fiye da na abbansa, amin. To da tambaya ta shine, inda liman yana addu'ar alqunut ko mai wa'azi yana addu'a, mamu zai riƙa yin tashi addu'ar ne ko zai riƙa cewa amin ne? Nagode, a sharuwa lafiya. Mamu zai ce amin, haka aka ruwaito sahabbai suna yi yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake qunut, kamar yadda ya zo daga hadisin Abdullahi bin Abbas. Kuma wannan shine zai sa kai kanka kai tarayya a cikin addu'a, kamar yadda kuma ya zo a cikin tafsirin faɗin Allah ta'ala, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Yayin da Annabi Musa yayi addu'a, sai Allah ya ce an amsa addu'ar ku ku biyu. To bayan addu'ar ta Annabi Musa ce, kamar yadda Allah ya kaito mana, amma ya Annabi Harun yana cewa amin, Sai Allah ya kirawo addu'ar da matsayin addu'ar su su biyu. Saboda haka wanda ya ce amin a addu'ar wanda yake jagorantar addu'a, kamar shi ma ya yi addu'a ne. To sannan tambaya ta biyu, mu haifaffen Lagos ne kuma an ce muke aiki, muna zaune da iyalanmu. Yanzu Allah ya hore mana mun gina gidaje a arewa, mun raba mata ɗaya a Kano, ɗaya a Lagos. Ya halatta in mun zo Kano mu yi ƙasaru, tunda ba zama muke a Kano ba, sati 2 ko 4 muke yi mu koma a sharuwa lafiya? Duk inda mutum yake da gida yake da mace, ya zamanto gidansa, ba zai yi ƙasaru ba, sallar zaman gida zai yi. Saboda hakan wanda yake da wannan yana daga cikin wanda ake ce ma wato masu gida guda biyu. Wanda yake da gida guda biyu, ko ina ya je zai yi ƙasaru, ba zai yi, ko ina ya je zai cika sallah, ba zai yi ƙasaru ba in dai mutum yana da mata a wajen. Idan mutum ko kawai gida yake da shi fanko amma ba shi da mata, to a nan shine a wajen Imam Malik ba zai yi ƙasaru ba, zai cika sallah ba, zai yi ƙasaru a matsayin matafiyi ne, tunda abin izina da shi shine mace wadda za ta yi wa mutum hidima. Amma shi ma ihtiyatan, mutumin da yake in zai yi tafiya ya san gidansa zai tafi, ko jaka ba zai ɗauka ba, tunda ya san yana da duk abin da yake buƙata na kaya da kayan sawa da masu masa hidima, baya buƙatar wani abu, ya ɗauki wannan a matsayin gidansa, shine al-ihtiyat. Ko da ba shi da mata, in ya je ya cika sallah, wannan shine yafi a zamantowa a cikin, shine yafi tsantseni a gare shi. To sai tambaya ta ƙarshe cikin ƴan uwa da suke sauraron karatu daga China, wannan ya aiko ya ce Allah ya ƙara malam nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan hajiya da sauran iyayenmu da suka rasu, amin. Ya ce ina da tambaya game da monetization na YouTube channel. Ma'ana idan mutum ya buɗe channel a YouTube yana ɗora bidiyo wanda ba haramtaccen abu a ciki, kamar kiɗa da waƙa, har ya samu mabiya mutum 1000, to YouTube za su sun rinka sanya talla a cikin bidiyo ɗin nasa, wanda hakan zai sa suke biyan shi wani kuɗi na musamman. Mutum na da damar zaɓar category na irin tallar da za a ke sakawa akan bidiyo ɗin nasa, amma wannan baya hana su saka tallar da ke ɗauke da kiɗa da waƙa ko mata da ba su rufe jikinsu ba. Tambayar a nan ita ce, menene halaccin wannan kuɗin? Allah ya saka da alkhairi, muna sauraron ka daga nan China. To wanda aka sa talla ta fuskar amfani da bidiyo ɗinsa kuma ake biyansa akan tallan da aka yi akan channel ɗinsa, to wannan ya halatta ya ci. To amma wanda ya zamanto cewar yana ci ne daga abin da yake lahau kamar waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, to wannan mahallin nazar, abin a tsaya a duba ne, tunda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin kuɗin wato mace wadda aka ɗauka mai waƙa, wadda take waƙa ana biyanta, ya hana cin wannan dukiyar. To amma shi za a iya cewa ba ai waƙar ake biya ba, tallan da ake yi shine abin biya. To ala ai halin dai akwai nau'i na shubha a cikin irin wannan kuɗin da za a rinka bashi na wannan tallan, wanda yake ya ƙunshi irin abubuwa waɗanda suke na munkari a ciki. Don haka tsantseni shine in dai an bashi ya rinka yin sadaka da wani ɓangare na kuɗin domin ya fita daga cikin uhda. Domin in ka kalla ta wani janibi zai zamanto zahiri wato hidima ce wadda take karɓaɓɓa, tunda channel ɗinsa ne kuma an yi amfani da shi an kai ya zuwa ga mutane sama da 1000 wanda suke wato bibiyansa. In kuma ka tsaya ka duba abin da ya kunsa na munkarat, wanda daga ciki abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi akan cewa kada a ci kuɗi wanda ya zo ta wannan janibin, duk da ba shi waƙar ita ce yake sayarwa ba, yana sayar da wannan abin ne, amma wasilar da aka bi wajen janyo hankalin mutane ya ƙunshi wannan munkari, to sai ya zamanto kan cewar akwai nau'i na shubha, kuma wanda duk ya bar shubha ya tsira da addininsa da mutuncinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na'am, bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Na'am. Wannan ita ce suratul Luqman, wadda ita ce sura ta biyar a cikin jerin surori da suke farawa da alif lam mim. Haka aka ambace ambatanta da suratul Luqman ya zo a cikin hadisin Albara ibn Azib, wanda Imam Nasa'i da Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah suka ruwaito shi daga hadisin Abu Ishaq as-Sabi'i daga Albara ibn Azib, cewa sun yi sallar azhar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya jiyar da sai ya karanta sai ya jiyar da su aya ko aya biyu daga cikin suratul Luqman da suratul Dhariyat. Suratul Luqman da suratul Dhariyat. To wannan hadisin Sheikh Al-Albani ya raunana shi, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya raunana shi saboda illar da ke ciki, amma a cikin sifatus sala yayi ishara da cewa Al-Hafiz Ibn Hajar da ya ruwaito shi, da ya ambace shi a cikin Fathul Bari, yayi shiru akan kansa, kuma ya lizumta ma kansa cewa dukkan hadisin da yayi shiru a kansa to wannan hadisi ne wanda yake ya inganta a kafa hujja da shi, ko dai hasan ne ko sahih. To kuma illar dama da ya ambata illa ce wadda take tana sanya tawakkufi, kuma aka samu shawahid za a inganta hadisin. Amma ba bugiran da za mu tsaya a cikin bayanin illar riwayar ba ne, amma hadisin salihun wato lil istishhad ya cancanta a kafa shaida da shi. Wannan hadisin ya nuna cewa wannan sura a wajen sahabbai sun santa da suratul Luqman, suratul Luqman kamar yadda ambatanta din ya zo a wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sura ce wadda take mawdu'inta kamar yadda al-Imam Ibn Ashur ya ambata, sura ce wadda ta take da alaka, maqsud mawdu'in sura yana da alaka da abin da aka ruwaito na wato dalilin saukarta. Saukar wannan sura ta zo ne akan abin da domin raddi ga ɗaya daga cikin manya-manyan wato jagororin kafircin Qurayshawa, An-Nadr ibn al-Harith, wanda yake zuwa yana kwaso labarurrukan mutanen Farisa, mutanen Ajamawa, da irin labarurrukan yaƙoƙinsu da manya-manyan general-general ɗinsu irin su Rustum, irin su Isfandiyar. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta ma mutane Alƙur'ani, shi kuma sai ya zo ya tara su yana gaya musu irin waɗannan tatsuniyoyi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki a wannan surar yake raddi ga wanda yake irin wannan al'ada, wato yana ɗauko labarurruka wanda ba su da wata ma'ana illa sharholiya, yake nuna kan cewa idan ma har labari mutum yake so, to ga labarin mutane waɗanda suke masu hikima, wanda su kansu waɗannan mutane masu hikimar ga baki ɗaya hikimar da suka kunsa tana cikin Alƙur'ani, wanda ya sifanta shi da cewa littafi ne mai hikima. Saboda haka duk hikimar da ake nema ba za ta taɓa huce hikimar Alƙur'ani ba, kuma hikimar da ke cikin Alƙur'ani ta ƙunshi hikimomin masu hikima, wanda in ma har labari za ka bayar, ka bayar da labarin masu hikima, Irin Luqman al-Hakim, don har ya shahara da cewa wato sunansa shine Luqman mai hikima, wanda bayanin shi Luqman bawan Allah ne, ba annabi ba, salihin bawan Allah, waliyin Allah ne. An maganganun magabata sun yi maganganu a kansa. Ibn Kathir ya kawo a kissarsa a cikin littafinsa na tarihi Al-Bidaya wan Nihaya, wanda ya ambata cewa a zamanin Annabi Dawud aka yi shi, kuma shi bawa ne bakar fata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hikima. Ya bashi hikima kamar yadda ya rinka faɗa saboda ƙaddarar Allah da kuma wato cika amana da gaskiyar zance da barin abin da bai shafe shi ba. Don waɗanda suke zamani da shi sai suka yi mamaki, suna kiwon dabbobi da shi, amma sai suka ga mutane sun taru sun kasa kunne don su ji maganganunsa na hikima. Sai suka tambaye shi, ya aka yi ka samu wannan hikima? Ya ce da ƙaddarar Allah da cika amana da gaskiyar zance da kuma barin abin da ba ruwana a ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hikima, amma shi ba annabi ba ne, ba wahayi aka yi masa ba, sai dai wato ilhama daga Allah jalla wa'ala da katari, wato daidaito, muwafaka, tawfiki da Allah ta'ala ya bashi saboda sifantuwa da waɗannan kyawawan sifofi. To in ma har labari zaka, to ka kawo labarin waɗanda yake za su amfane ka. Shine Allah ta'ala ya raddi ga su An-Nadr ibn al-Harith da sauran Qurayshawa da suke bin sa akan wannan batan nasa. Kuma Allah ya tabbatar da a cikin surar abubuwa waɗanda suke na hikimomi da Alkur'ani ya zo da su na dalilai akan kaɗaituwar Allah da ganin da kuma abin da zai tabbatar da girman Allah. Sannan surar ta cika da kira wato ga Banu Adam akan su ji tsoron Allah, su tuna da ranar alkiyama, da kuma tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai yake da ilimin gaibu, ba wanda ya san su. Ayar ta bayyana mafatihul ghaib, mabuɗan gaibu wanda ba wanda ya san su in ba Allah ba. To surar a Makka aka saukar da ita a gabaki ɗayanta a bisa sahihin magana na malamai. Allah ta'ala ya ce alif lam mim, ya buɗe da waɗannan haruffa wanda ita ce sura. Dama waɗannan haruffa alif lam mim an buɗe surori shida da su, ga Baƙara, ga Ali Imran, sannan ga Al-Ankabut, ga Ar-Rum, huɗu sun wuce, wani ita ce ta biyar, sai As-Sajda ita ce ta shida. To waɗannan haruffa kamar yadda kowace muke nanatawa, Allah ne kaɗai ya san ma'anarsu, suna da ma'ana, amma kasancewar ba a ruwaito cewa sahabbai ko ma waɗanda ba sahabbai ba, musulmi ko ma waɗanda ba musulmi ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa tambaya akan meye ma'anar waɗannan haruffan ba, ya nuna waɗannan haruffa ne waɗanda yake Larabawa sun fahimci kan cewar maƙasudinsu shine nuna ijazin Alƙur'ani. Wato yana daga cikin abin da yake uslubi ne na zancen Larabawa kansu ambaci haruffa kamar yadda suke ambatar harafin ala littambiye don faɗako, don janyo hankalin mutane. Ita ala ba ta da wata ma'ana illa tambihi kan cewa wato ku tattaro hankulanku ku ji. To haka zalika su waɗannan haruffar ma'anarsu ba tana komawa ya zuwa ga shi Allah jalla wa'ala, wanda shi ne wanda yana daga cikin zance da su, domin yana daga cikin zancen Allah. Sannan Allah ta'ala ya ce tilka ayatul kitabil Hakim. Waɗancan an yi ishara da su da nisa, wato waɗancan ayoyin da ake karantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta su, ayoyin littafi ne wanda yake alhakim, gwani mai hikima. Alkitab bi ma'ana wato littafin da aka sani, kuma wannan littafin wanda ya tara dukkan sifar littattafan Allah gabaki ɗaya. Saboda haka al ɗin lil ahadi wal istighraq al jins, wato jinsin littattafan Allah gabaki ɗaya duk suna cikin Alqur'ani. Saboda haka shi wannan shine littafin nan da aka sani mai girman nan wanda yake shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Aka ambace shi da sifar alhakim. Alhakim ai ma'ana mai hikima, wato wanda ya ƙunshi maganganu waɗanda suke na hikima. Hikima shine sanya abu a inda ya dace. Wato idan Alkur'ani ya faɗa abu, ba za ka taɓa ganin, ba za ka taɓa jin cewar akwai wani abu wanda ya fi shi ba. Sai ka ji wato shine ainihin daidai, shine ainihin aka maganar ita ce aka ajiye ta a inda ta dace.
Babu wata magana wadda za ta fi wannan, babu wani waje wanda zai fi inda Alkur'ani ya ajiye magana. To wannan shine hikima, wato littafi ne wanda yake mai hikima a cikin lafuzzansa, mai hikima a cikin ma'anoninsa, mai hikima a cikin shiriyar da ya zo da shi, mai hikima a cikin wa'azozin da ya zo da shi, mai hikima a cikin umarce-umarcen da ke ciki, mai hikima a cikin hanin da ya zo da shi, mai hikima a cikin hukunce-hukuncensa, mai hikima a cikin labarurrukansa. Saboda haka duk wannan sifa ce ta Alkur'ani. Shi yasa a cikin suratul Isra Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani yana shiryarwa ga hanya wadda take ita ce mafi miƙewa. A cikin tafsirin wannan ayar, al-Imam Muhammad al-Amin al-Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya bayyana a cikin dukkan al'amuran rayuwa, a cikin dukkan al'amuran da Alƙur'ani ya zo da shi, yanda abin da Alƙur'ani ya zo da shi shine mafi miƙewar hanyoyi. In ka ɗauki tauhidi, in ka ɗauki ibada, in ka ɗauki mu'amala, in ka ɗauki zamantakewa, in ka ɗauki al'adab, in ka ɗauki tarihin al'ummomi, in ka ɗauki labarin abubuwan da za su zo nan gaba, duk wani ɓangare da ka ɗauka sai ka ga hadin wato shiryar da Alƙur'ani ta ƙunsa ita ce mafi miƙewar shirya. Saboda haka Alƙur'ani alhakim ne. Wannan shi ɗaya daga cikin wuraren da aka sifanta Alƙur'ani da wannan sifa kenan ta alhakim. A cikin Yasin ma an sifanta shi da wannan sifa ta alhakim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Can aka ambace shi da sunansa. Allah ya ce Yasin, na rantse da Alƙur'ani mai hikima. Kuma har wa yau alhakim za ta iya ɗaukan maganar almuhkam, wanda aka kyautata zubinsa, wato an kyautata shi, ma'ana wato an inganta yadda yake, yanda ba za ka taɓa ganin wani halal, ba za ka taɓa ganin wani tasgaro ko wani gibe a cikin Alƙur'ani ba, la a cikin lafazinsa, wala a cikin ma'anoninsa, wala a cikin wani abu wanda yake nasa. Saboda haka duk wannan sifarsa ne. Shi yasa Allah ta'ala har yema Alƙur'anin kirari ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Alƙur'ani daga wajen wani Allah yake, da sun samu wato cin karo da juna, saɓani da juna tsakankanin ayoyinsa mai yawa. Amma ko ba za ka taɓa samu wannan a cikin Alƙur'ani ba. Babu wani wanda zai yi rubutu face sai ka samu irin wannan tufka da warwara a cikin maganganunsa banda Alƙur'ani. Sannan Allah ya ce hudan wa rahmatan lil muhsinin. Halin kasancewar shi Alƙur'ani ɗin nan hudan shiriya ne, wa rahmatan kuma rahama ne, lil muhsinin ga mutane, ga bayin Allah masu ihsani, masu kyautatawar ibada. Wato an sifanta shi da shiriya, wato kamar shi Alƙur'ani tsagwaron shiriya ne, domin isa matuƙa wajen nuna kan cewa mai shiryarwa ne. Ma'anar hudan ɗin shiriya, ai ma'ana mai shiryarwa ne ko ma'abucin shiriya ne ga masu ihsani. Wato ya ƙunshi abin da zai shiryar da masu ihsani. Dukkan wanda yake Alƙur'ani zai shiryar da kowa, amma babu wanda zai amfani da shiryar Alƙur'ani illa waɗanda suka yi imani da shi. Nan sai aka ce lil muhsinin ba lil mu'minin ba, hudan wa rahmatun hudan wa rahmatan lil muttaqin, kamar yanda ya zo a cikin suratul Baqara. An sifanta su cewa shiriya ne, hudan lil muttaqin, aka ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Nan sai aka ce al muhsinin, domin al muttaqun masu tsoron Allah fi nafsil waqt, a lalle lokacin kuma su ne al muhsinun, su ne masu ihsani. Saboda shi ita kanta taqwa tana daga cikin matakan ihsani. Al-ihsan, al-muhsinun su ne waɗanda suke kyautatawa. To a cikin shari'a in aka yi maganar ihsani ana nufin ita ce martaba ta uku a cikin maratib na addini. Martaba ta farko ita ce martabar musulunci, sannan martaba ta biyu martabar imani, sannan martaba ta uku martabar ihsani. Masu bautar Allah tamkar suna ganin sa, domin in su ba sa ganin sa shi yana ganin su. To wato shi al-muhsinun dukkan wanda ya sifantu da sifar kyautatawa ta hanyar imani na gaske wanda ya ƙunshi ikhlasi a cikin addini, sannan ya haɗu tare da ayyuka waɗanda suke na bautar Allah da jikinsa da kuma bautar Allah da dukiyarsa, wanda shine fassarar su zai zo. An fassara al-ihsan da ayar da za ta zo nan gaba domin a kusantar da ma'anarta.
Amma wani yana daga cikin jinsin ihsani da masu ihsani suke da shi, wanda duk wanda ya sifantu da waɗannan sifar za a ce wannan yana daga cikin almuhsinun, waɗanda suke samun kyakkyawan jaza'i daga Allah. To bayan alƙur'ani shiriya ne kuma rahama ne, wato jin ƙai ne. Shi ma wannan jin ƙai ɗin sai aka sifanta shi da sifar aiki, wato alƙur'ani jin ƙai ne. To ci jin ƙai aiki ne, to ta yaya alƙur'ani zai zamanto aiki bayan kuma shi sifa ne? To ana nufin kan cewa mai isa matuƙa ne wajen kawo jin ƙai ga masu ihsani. Wato dukkan abin da zai kawo musu jin ƙai alƙur'ani, dukkan wani abu wanda yake zai kawo musu jin ƙai, alƙur'ani ya ƙunshi wannan. Ya isa matuƙa wajen cewar a cikin shiriyar zai kai su ya zuwa ga samun jin ƙai. Wato wannan shi jin ƙan da ake nufi shine jin ƙan da za su samu a nan duniya ta hanyar wato shari'a wadda take mai sauƙi. Wani yassiruka lil yusra, za mu sauwaƙe maka ga zuwa ga bin shari'a wadda take mai sauƙi. Shari'ar musulunci mai sauƙi ce, duk inda kunci ya zo to babu shari'a a nan, sai shari'a ta kawo sauƙi. Duk inda rashin hikima ya zo to babu shari'a a nan, sai ta kawo hikima. Duk inda zalunci ya zo to babu shari'a a nan, sai ta kawo adalci. To haka shari'ar musulunci take. To kaga wannan ya nuna cewa rahama ce tun a nan duniya. Haka zalika kuma a lahira, domin wannan rahamar mutum zai ganta tun daga kabarinsa, albarkar bin musulunci da yayi, albarkar bin alkur'ani, tun a cikin kabarinsa zai samu ni'ima ta aikinsa kyakkyawa, zai zo ya zaman kabari tare da shi, ya ɗebe masa kewa, ya sanya masa wato sauƙi, kuma ya samu iska da ƙanshin aljanna yana turo, yana zuwa masa albarkar rahamar da ya samu ta aiki da alkur'ani. Sannan ranar tashin alkiyama ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya bashi rabauta da aljanna da tsira daga wuta, wanda yake duk wannan rahama ce. Sannan Allah ya sifanta su waɗannan almuhsinun da cewa alladhina yuqimuna as-sala. Wannan bayani ne na suwaye almuhsinun ɗin nan. Su ne waɗanda suke tsayar da sallah, wa yu'tuna az-zaka, kuma suke ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su masu sakankancewa ne da ranar lahira, ba sa shakka a cikinta. An ƙarfafa yaƙininsu da lahira da kawo shi da jumla wadda take ismiya, wadda da jumla wadda take ta suna. Su wato masu yaƙini ne da ranar lahira, aka sifanta yaƙininsu da sifar da sigar mudari wanda yake nuna dawwama da istimrari, wato ba sa taɓa daina shakka akan ranar lahira. Kuma aka akkada, aka ƙarfafa da cewa su ɗin nan wato masu yaƙini ne da ranar lahira, don ƙarfafa al'amarin imani da ranar lahira gare su. A cikin wannan ayar sai aka ambaci waɗannan sifofi guda uku. Sifa ta farko, tsayar da sallah, wadda take unwanin ibada ce ta jiki, ibadar da ake yi da jiki. Dukkan ibadar, jinsin ibadar da ake yi a cikin musulunci, to babu kamar sallah. Kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce lokacin da aka cake shi, aka soke shi a cikinsa, ya san cewa ba zai rasu ba, ba zai rayu ba. Da ya farfado sai ya tambayi mutane, an yi sallah? Aka ce ana jiranka. Ya ce a yi sallah. Ya ce la hadda fil Islami liman aba as-sala, babu rabo a cikin musulunci ga wanda ya tozarta sallah. Saboda haka a cikin ayyukan da ake da jiki babu kamar sallah. Duk wanda ya tsayar da ita, to sauran ayyukan addini ma ya tsayar da su. Wanda ya tozarta ta, to wannan ba za ka taɓa samun ya kiyaye sauran ayyukan addini ba, sai ma ya fi tozarta sauran ayyuka. Saboda haka ita aka ambata a matsayin sifa ta farko ta bayin Allah masu ihsani. Sannan kuma suke ba da zakka. Wannan kuma ishara ne ga jinsin ibadar da ake yi da dukiya. Ibadar da ake da dukiya, zakka ita ce ta farkonta. Da mutum zai ta yin alheri, ya ta gina masallatai, ya ta gina makarantu, duk taro da aka yi za a yi launching shine a gaba, amma baya ba da zakka, to wannan yayi ibada ce ta san rai. Domin idan ibada yake dan Allah mai ikhlasi, ya so ma ba da zakka, ita ce akan gaba daga cikin ibadar da ake yi da dukiya. To sannan a cikin wannan suna da yaƙini da ranar lahira, ba sa shakka a kanta, wanda ya nuna kan cewa da ibadar jiki da ibadar dukiyar da suke yi Suna yin ta ne da abin da zai tabbatar da ikhlasi a gare su a cikin wannan ibadar, shine imaninsu da ranar lahira. Domin wanda ya imani da ranar lahira shine wanda yake ikhlasi a cikin ayyukansa, tunda ya san yana kaddamarwa ne ya zuwa ga wannan rayuwa wadda za ta zo la mahala. Sannan sai Allah ta'ala ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗancan masu ihsanin nan waɗanda aka sifantar, waɗanda aka ambaci sifofinsu da waɗannan sifofi ababen ambato, ala hudan min rabbihim, suna kan wata shiriya mai girma daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗancan su ne masu rabauta, su ne masu samun wato abin da suke nema, su ba wasunsu ba. An yi ishara da su da cewa waɗancan domin wato domin ɗaukaka sha'aninsu da girmama martabarsu, kamar wato mutane ne waɗanda suke su ne waɗancan waɗanda suke masu ƙoƙoluwar daraja, wadda in ma za a yi magana a kansu sai dai a yi magana a kansu da ishara da nuni, domin ba kusa suke da kai ba, ba waɗanda yake kake ganin su ba ne, waɗansu mutane ne na daban, kuma haka suke, domin waɗanda duk suka sifantu da wannan sifa wato bayin Allah ne wanda wato duk inda suka je su ne waɗanda suke zamantowa mahallin kallon Allah, su Allah ta'ala yake duba, yake saukar da rahama akan sauran halitta. To Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da shiriya, sannan ya tabbatar musu da rabauta. Alfalah, rabauta su ne ma'ana wanda duk wanda ya samu abin da yake nema a duniya da lahira, shine a nan duniya ya samu rayuwa wadda take mai albarka, wadda za ta bashi kyakkyawar rayuwa wadda ba ta Allah wadai ba. Sannan a lahira ya samu abin da duk wanda ya je lahira yake nema, shine tsira daga azabar Allah da fushinsa, da samun gidan ni'imar Allah da kuma yardarsa. To Allah ya sifanta su da waɗannan sifofi wanda shine ainihin abin da dukkan wani mai hankali yake nema. To wannan sifar ba ta tabbata sai ga waɗanda suka riƙe Alƙur'ani a matsayin shiriya da rahama a gare su. To kun ga buɗe surar da aka buɗe, ta buɗe ne da kirarin yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai da suka yi imani da shi, domin su ne akan wannan. Saboda haka waɗanda suke ba su ba, waɗanda har suke tutiyan kan cewa su suna kan wani abu, saboda sun je sun kwaso labarurrukan tatsuniyoyin waɗansu al'ummomi da ake ganin su ne suka mallaki duniya, domin Farisa su suka mallaki gabashin duniya a lokacin nan, to su ba akan koman komai ba ne, abin da suke da shi na ci gaba ba akan koman komai ba ne, domin ba akan shiriya suke ba, kuma waɗannan ba su da falah, ba su da samun rabauta akan, ba za su samu rabauta akan abin da suke nema ba. To sai Allah ta'ala ya ambaci kuma akasinsu. Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadith, akwai daga cikin mutane wanda yake sayan yasasshen zance, shine zancen sharholiya, abin da yake wato sanya mutum wato ya rinka shagaltuwa da shi da kuma ya ɗauke hankalin mutane, liyudilla an sabilillah, yana sayan wannan wargin zance ɗin domin ya ɓatar da sauran, ya ɓatar da waninsa daga tafarkin Allah, shine daga addinin musulunci, daga saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wato ba tare da ya san wannan hanyar Allah ba, shi dai kawai ya ɗauke mutane daga haske na Alƙur'ani da ya zo, shine burinsa. Wa yattakhidha huzwa, kuma yana riƙon ita hanyar Allah a matsayin wato abin izgili da wargi, abin izgili da wasa. Allah ta'ala ya ce ula'ika lahum azabun muhin. Waɗancan waɗanda suke watsatsun mutane, su ma an yi ishara da su da nesa domin a nuna wulaƙancinsu. Su ne suna da azaba wadda take mai wulaƙantarwa. Saboda me? Saboda sun wulaƙanta gaskiya, sun fifita ƙarya akan gaskiya. To wannan ita ce ishara akan shi wannan An-Nadr ibn al-Harith, wanda yana ɗaya daga cikin wato manyan kafiran Qurayshawa da suka kafa adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi da hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Domin in banda wannan, in banda haka, ta yaya za a yi shi mutum kafircinsa da yake bai ishe shi ba akan cewar bai yadda ba, bai yi imani ba, a'a, yana ma jagorantar hana waɗansu imani, waɗanda suke zama su ji karatun Alƙur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su yake so sai ya ɗauke hankalinsu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bakin ɗakin Allah na Ka'aba yana karanta Alƙur'ani, mutane suna saurara na karatun Alƙur'aninsa, ko a sallah yake yi ko kuma yana karanta masa habbai Alƙur'ani, shi kuma sai ya zo ya kafa nasa majalisin, sai ya ɗauko wannan tatsuniyoyi na Isfandiyar yana karanta wa mutane domin ya ɗauke hankalinsu. Waɗansu daga cikin masu tafsiri sun ce a wannan ishara ne ga akwai daga cikin Quraysh wanda shi kuma ya sai wato mata mawaka, kuyangu masu waƙa, kuyanga wadda take waƙa, wadda za ta zo tana waƙa tana rawa, ana kada mata kayan molo, ana kada mata mandiri na waƙa, ita kuma tana waƙa, ana kallanta, ana kallon tsiraicinta da iya rawarta, wanda domin duk wannan yana daga cikin abin da za a yi sharholiya da shi, lahau ne, abin da zai ɗauke mutum daga zurfin tunani da basira da kuma ya tsaya ya yi la'akari da abin da ake gaya masa na Alkur'ani, to ba za a baka ma wannan damar ba. Yana yin haka ne wanda duk da shi Nadr ibn al-Harith da shi ma ɗayan wanda yake sayan mawaƙa domin su ɗauke hankalin mutane daga sauraron Alkur'ani, suna yin haka ne don su ɓatar da waninsu ga barin addinin Allah, su ɗauke hankalinsu daga musulunci, domin ya sanya mutane wato su rinka su daina sauraron karatun Alkur'ani. Kuma suna yin haka ne ba tare da ilimi ba, ba tare da cewar abin nan da suke yi wato sun gina shi ne akan ilimi ba, wato saboda jahilcinsu da ubangijinsu da kuma abin da yake wajaba ga haƙƙin Allah da kuma haƙiƙanin abin da Allah ya halitta don shi. Ba san ma meye matsayinsu ba a rayuwar duniyar nan. Domin inda sun san cewa Allah ya halicce su da manufa kuma Allah zai musu hisabi, da sun san girman Allah, ai da ba su yi wannan abin ba. Domin rashin sanin gaskiya ne da jahilci da haƙƙin Allah da janibin Allah yasa suke wannan abin. To wane ne ko ya fi ɓata daga wanda ya ƙirƙarya akan Allah ba tare da ilimi, domin ya ɓatar da mutane daga tafarkin Allah ba tare da ilimi ba? Waman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nasa bighairi ilm inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Dan ya ɓatar da mutane ba tare da ilimi ba, ba tare da sani ba. Wanda ma yake ya sani din, in ya san girman Allah ai a tsorace yake. Ka duba ka gani yadda ma'abuta ilimi na addini in aka zo aka yi musu tambaya suka ba da ansa, suna jin tsoro cewa za a mayar da su ya zuwa ga Allah. In Allah ya titsiye su, me yasa suka faɗi wannan a maimakon Allah? Wani jawabi za su gaya ma Allah? A tsorace suke, kar ya zamanto sun yi magana akan janibin Allah ba tare da ilimi ba. To shi ko wannan yana yaƙar abin da Allah ya saukar ba tare da cewa ya dogara akan wani abu na ilimi ba. To wannan shine ainihin girman bata. To shi yasa kuma bayan wannan ya ɗauki tafarkin Allah ɗin abin izgili, yana aibata Alƙur'ani, yana aibata addinin musulunci, yana izgili da shi, ana dariya yana jin daɗi, yana ba'a, ana cewa wannan, ana ziga shi, ana kambama shi, ana masa tafi akan ya yaƙi addinin Allah, ya mayar da addinin Allah wato abin izgili da abin wargi. In kuka kula, duk waɗanda suke kira akan barin addini ba wani abu wai suke yi ba na yaƙi da addini, illa wato ƙarfin hali wajen zagin Allah da zagin addinin musulunci da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aibata shi da yin izgili da shi. Wannan shine kaɗai fa a cikin atheism ɗin da suke yi. Ba wai wata hujjoji ne suke kawo ba su ce za su kawo maka dalili bayan dalili akan cewa babu Allah, ko dalili bayan dalili akan cewa Alkur'ani ba zancen Allah ba ne. Ba su da wata hujja da za su kawo, sai dai kawai su ce ai Allah ma kaza ne, ai Alkur'anin ma kaza ne.
Shine fa iyakar abin da suke kafircin nasu. Ba wani abu ne wanda suke yi da ilimi ba, abu ne wanda suke ba tare da ilimi ba, sai dai ƙarfin hali wajen wato sai dai wato ƙeƙasar zuciya wajen yin izgili da addini. Zagi kowa zai iya yin sa, kowa zai iya zagi, abu ne mai sauƙi. Zagi ba wanda ba zai iya ba, amma hankali, kai magana ta hankali, kai magana ta ilimi, ba wanda zai wannan sai mai zuciya mai haske. Amma zagi kowa zai iya yin sa. To saboda haka kun ga Allah madaukakin sarki ya tattara irin waɗanda suke jagorantar bata, ya sifanta su a cikin wannan ayar. To sai Allah ya faɗi kuma makomarsu, ula'ika lahum azabun muhin. Wannan suna da azaba mai wulakantarwa, wato ranar lahira tasu azabar ta wulakanci ce, wanda hatta sauran ƴan wuta idan suka gansu za su ga hakika a cikin wulakanci suke, suna cikin wulakanci, saboda za su ga su gwammasu, duk da yake duk wanda ya shiga cikin wuta babu gwamma, amma waɗansu ƴan wutan sun fi waɗansu, tunda Allah ta'ala ya ambaci akwai wanda suke fi darkil asfali minan nar, a cikin mata, a cikin wato daraja, a cikin wato rami na can ƙarshe a cikin wuta. To akwai wanda suke kuma a cikin ƴan wutan ma su sun fi wulaƙanta. To waɗannan suna daga cikin su saboda sun zamanto jagorori akan bata. To sannan Allah ya ci gaba da ambaton sifarsu da cewa wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbira. Shi mai wannan sifa idan aka karanta masa ayoyinmu, shine aka karanta masa alqur'ani, aka janyo hankalinsa wajen imani da ayoyin alqur'ani, sawa'un wanda alqur'ani ya faɗa ne ko kuma wanda alqur'ani ya ishara na ayoyi na halitta, walla mustakbira, sai ya juya baya, wato yana mai girman kai, yana mai jiji da kai, wai shi za a kira a yi masa wa'azi, shi za a kira a yi masa wa'azi, to ku kawo masa turmi, ga turmi nan kai ta wa'azin. Shi ne ainihin isa matuƙa wajen girman kai, ba ma zai saurara ba. Ka an lam yasma'aha, kai ka ce bai ji ma ayoyin da ake gaya masa ba. Yayin da ake karanta ayoyin da za su, inda za a saukar da alƙur'anin akan dutse, dutsen nan zai tawarwatse. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a mutasaddi'a min khashyati Allah. Da ka gan shi yayi kaskantar da kai, ya dare saboda tsoron Allah, amma shi zuciyarsa ko gizo. Ka an lam yasma'aha, ka anna fi udhunayhi waqara, kai ka ce akwai nauyi akan kunnensa wanda yake hana shi ji, wato kamar abin ba ma ya shiga cikin kunnensa. To Allah ta'ala ya ce fa bashirhu bi azabin alim, kai masa bishara da azaba mai radadi. Saboda haka wanda yake da wannan hali, baka da abin da zaka yi da shi na ba abin da zaka yi da shi sai dai kai masa abin da Allah ya ce kai masa, kai masa bishara da azaba mai radadi. Azabar Allah na nan. In yayi irin wannan sai ka ce masa azabar Allah na nan, azabar Allah tana nan akan duk wanda ya bijire ma ayoyin Allah. Amma ka damu akan cewa wai dole sai ka kure shi, sai ka kaskantar da shi, sai ka yi nasara a kansa, to wannan sai ya zamanto kan cewa wato neman taimakon, neman wato nasarar kai kake yi, ba nasarar gaskiya ba. In nasarar gaskiya kake yi, ka tsaya akan uslubin alkur'ani. Ka gaya masa ya ƙi ji, to fa bashirhu bi azabin alim, kai masa albishir da azaba mai radadi. To sannan Allah ta'ala ya ce
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Hakika waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka kyawawa, lahum jannatun na'im, suna da aljannatai na ni'ima, ba aljanna ɗaya ba, aljannatai da yawa na ni'ima, domin ba aljanna ɗaya bace wanda Allah yake ba ma wato waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki yayi narko akan waɗannan waɗanda ba sa sauraron ayoyin Allah kuma suke jagorantar ɓatar da mutane ga barin wato littafin Allah, sai kuma Allah ya yi albishir ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka nagari cewa suna da aljannatai na ni'ima, khalidina fiha, za su dawwama a cikin waɗannan aljannatai. Wa'adallahi haqqa, wannan alƙawari ne na Allah na gaskiya tabbatacce, wato cewar suna da aljanna ta ni'ima, kamar wato na Allah ya yi musu alƙawarin aljannan ni'ima, alƙawari wanda yake na gaskiya.
Wato in Allah ya ce yayi alƙawari, to ba faman awfa bi ahdihi min Allah, wane ne yafi Allah cika alƙawarinsa? Wa huwa al-azizul Hakim, kuma shi Allah da ya wannan alƙawarin shine al-aziz, shine buwayayyen Ubangiji, buwayayyen sarki, wanda ba abin da yake gagararsa, ba abin da zai hana shi yin abin da ya ce zai yi, ba wanda ya isa ya ce me yasa zaka yi, ballantana ma ya ce zai hana shi, wa ma ya kai ya zuwa gare shi, baka gan shi ba, ballantana ka ce zaka je kai masa fito na fito. Kuma shine al-hakim, shine mai hikima, shine gwani a cikin dukkan tsarinsa. Wato ka samu haɗuwar waɗannan sifofi, sifar izza da hikima, sai wato abu ne wanda yake mawuyaci. In ka samu mutum ƙaƙƙarfa, sai ka same shi babu hikima, ga ƙarfi amma ba hikima. A ni da ban ce dolo ba. Ai kuna gani dai yawanci. In kuma ka samu mutum mai hikima ba ƙarfi, ga hikima, ga dabara, ga iya yin abubuwa, amma ba ƙarfi. Saboda haka a haɗa su biyu don a nuna kan cewar Allah ba haka yake ba, Allah ba kamar wanda kuka sani ba ne. Allah shi ya haɗa izza da hikima. A cikin tafsirin lahawal hadith ya kamata in janyo hankali da yawa, mun ambata shi da kan cewa yasasshen zance, irin kamar abin da aka nuna shi a sanadiyar saukar surar ta nuna labarurruka da tatsuniyoyi da waƙe-waƙe wanda za su shagaltar da mutane. To waɗansu sahabbai sun fassara lahawal hadith da cewa waƙa ake nufi, alghina, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud, haka zalika daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Mas'ud ya ce alghina wallazi la ilaha illahu, waƙa da rantse da wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. To waƙa iri biyu ce, kamar lokacin da muka yi karatun Sahihul Bukhari a cikin hadisan wato rawa da waƙa akan a cikin hadisan waƙa ta ranar Idi wanda ƴan matan Ansar suke yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Sayyidina Abubakar ya ce wato molo irin maulan shaidan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ƙyale su. Mun yi bayanin cewar irin waƙan Larabawa waɗanda ake yi ba tare da kayan kiɗa, waɗanda suka haɗa irin su jita, irin su manyan ganguna waɗanda ake sanya musu ziri, wanda da kuma irin su piano da sauransu, ba shi ake nufi ba. Irin waƙar da dama waƙe ne ake yi, kamar yadda shine wanda zaka ji nan muke cewa waƙe, shi'ir ne, waƙe ne wanda ake yi, wanda an ruwaito hatta sahabbai suna yi. Akwai wanda ake yi yayin tafiya, wanda zaka ga wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya anjasha ruwaidaka sauqaka bil qawarir, wanda waƙe ne ake yi, raƙuma in suka ji sai su nishaɗi, su rinka sukuwa, suna sukuwa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce ma anjasha mai murya wanda raƙuman suke jin daɗin muryarsa, cewa a hankali a hankali sassauta, saboda akwai mata tare da mu. Yace akwai kaskon ƙarau, saboda saurin ana jijjiga su bai dace da wato raunin su ba da irin ɗabi'ar mata. To irin wannan waƙar ba waƙa ce wadda yake aka zo ajamawa suka zo suke yin ta daga baya ba. Yayin da musulmi sahabbai suka zo suka haɗu da masu irin wannan waƙar ta ajamawa, wato waƙar da ake yi da almazamir, kayan alatu, kayan kiɗa, kayan wargi, to wannan shine sahabbai suka ce wannan ita ce lahawal hadith ɗin da Allah ta'ala ya hana, kuma shine alghina, waƙa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo na waɗansu mutane za su zo a cikin al'ummarsa da suke halatta almazamir, wato irin wannan kayan alatu na waƙe-waƙe. To wannan ita ce waƙar da sahabbai suka yi inkari. Amma waƙa da ake lokacin aure, wanda zaka ga mata suna yi, sawa'un ko da tafi ko da kiɗan ruwan kiɗan ƙwarya ko mandiri, duk wannan abu ne wanda yake babu laifi. An Sayyidina Umar in ya ji irin wannan waƙar tana tashi sai ce wannan fa idan aka ce masa ai aure ne ko kuma kaciya ce aka yi, ana bikin kaciya ne, to sai ya shiru. Ma'ana in ba wannan ba ne baya ikirarinsa. To an halatta wannan, amma irin waƙoƙin jahiliya da suka zo su ne wanda sahabbai suka ce su ne suke haifar da wato munafunci a cikin zuci. Da haka duk abin da zai shagaltar da mutum ta hanyar irin wannan kayan alatu, Su ne waɗanda Alkur'ani ya zo da inkari a kansu. Kuma ba zai yiwu, abin da ya sa sahabbai suka ce yana haifar da munafunci, in ka shagaltu ka saba da jin waɗannan, to jin Alkur'ani zai maka nauyi. Jin Alkur'ani zai zamanto mai nauyi a gare ka. In ma ka riga ka saba da wannan, hatta Alkur'anin ma sai ka ji shi ma ina ma da zai a rera shi a haka, sai ka ga kana nema yau ba ga sunan ba yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su masa irin wannan kaɗe-kaɗen da waɗannan kayan molo ɗin, ana yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alal ra'si wal ain, an yabe shi a gabansa kuma muna jin daɗi mu ji yabansa. Ka ji diwanin Hassan ibn Thabit, ka karanta Banat Su'adu, ka ji yabo gare shi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan yabo da waɗannan magabata na ƙwarai suka yi, ba su yi tare da irin wannan ba. Ko a nan a cikin al'umma lokacin da ake su karatun, ko a nan kafin waɗannan abubuwa hanyoyi su zo, da za ka ga ana majalisi majalisi na karatun ishiriniya na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk babu waɗannan abubuwa. Kaga ana yi ai da tarannu da waƙa ake, waƙe ne, amma babu waɗannan kayan alatu na kaɗe-kaɗe. Amma daga baya sai aka zo aka fito da waɗannan hanyoyi. To irin wannan ne abin da sahabbai suka yi ikirari. Daga baya waɗansu da suka zo suka haɗu da al'adar waɗansu mutane daban, suka shigo da ita, suka haɗa ta tare da waƙoƙin da suka tabbatar, to sai sahabbai suka yi inkarin wannan. Kuma tabbas wannan abin inkari ne saboda abubuwan da ke cikinsa na wato ɗauke hankali daga tsoron Allah da kuma sauraron wa'azi da sauraron karatun Alƙur'ani. Allah ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ya bar mu da Alƙur'ani, kada ya haɗa mu da kuma abin da zai ɗauke hankalinmu daga Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا بالهدى وزينا بالتقوى واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا. نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا. أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأدواء. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس. اللهم قنعنا بما رزقتنا وبارك لنا فيه يا رب العالمين، وابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.